قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu na yau da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri mai taken Yan Bana Bakwai, wanda wannan tasha ta tsara mana wannan shiri don saboda 'yan uwa mata, wanda idan Allah ya sware da a cikin wannan maudu'i kuma za mu tattauna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda zai tattauna da mu a cikin wannan shiri da aka tsara mana insha Allah. Saboda haka 'yan uwa, wannan maudu'in da ke fara za mu fara bayani a kan shi maudu'i ne mai mahimmanci ga su 'yan uwa mata, musamman ma 'yan mata, ba don komai ba sai don mahimmancinsu da sauransu. Saboda haka kafin mu fara wannan shirin za mu yi ma malam barka da zuwa cikin wannan shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi, akramakumullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakumullah, kamar da muka yi sanarwa cewa wannan sabon shiri ne wanda wannan tasha mai albarka ya zo da shi don musamman na 'yan uwa mata, musamman ma 'yan mata, wanda suka samu take wannan shiri 'Yan Bana Bakwai, wanda ba don komai suka sa wannan shiri sai don saboda mahimmancin wa'annan 'yan uwa mata a cikin rayuwa, domin su ne hasken tafiya na wannan al'umma. Domin mata duk lokacin da ya zamanto suka gyaru, to al'umman da za su zo su ma za su gyaru, domin su ne uwaye masu tarbiyyantar da 'ya'yansu, sannan kuma su ne kuma fitilan duniya da kuma idon duniya. Saboda haka malam, muna so me za ku ce dangane da wa'annan fi'a ko wa'annan ɓangare daga cikin mutane da muke tare da su, su ne mata, akan yadda za ta yi ta samu rabo da nasara a cikin wanga rayuwa nata na duniya?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Na ganin wannan shine zaman farko wanda muke son mu tattauna abin da ya shafi 'yan mata, irin rayuwansu, wanda yake muke son mu tattauna yadda mace za ta samu sa'ada, rabo da ni'ima, da samu gama katar, da samu yarda Allah, da kuma samu kwanciyar hankali rayuwa a nan duniya da lahira. Nafsu wannan lokacin kuma ita mace ta kuskura lokacin wannan shekaru za ta iya cutuwa, ta yi tabewa, ta yi asara, ta zama mace mara mana, ta zama fasika, ta zama mutumiya an yadda ita bata da wani amfani a rayuwar duniya, bata da wani amfani a rayuwanta a duniya da lahira. Don haka ita budurwa, yaran mata, tun fagirin addinin musulunci, musulunci ke kula da shaninsu, mana a gina su da imani, a gina su da kunya, a gina su da ya sani ya kamata, a hada su da wurin da ake gina alheri. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da babban sallah yayi, shi tura irin Ummu Sulaim da Ummu Aiman da sauran maceku, ci aje a fito da yaran mata wanda sun kusa ya aure, marahika, kana yaran mata wanda suna gidaje ba sa iya fita, saboda Laraba tabiyansu da waɗannan an ajiye su ne fita man sai su ne saboda aure da kuma gudun ficina. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da su, su shaida a wajen alheri shine sallah da al'umma za su je su yi sallah iji, kuma su shaida addu'o'in al'umma don a fara gina rayuwan da albarka.
To don haka aka je wasu Musulmi suka je suka da sun ce akwai wasu ma kayan da za su saka su tafi ma babu, kayan da za su saka su tafi ijin babu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce sake komawa su gaya masu wanda take da liga biyu ta arwa ma yar wata. Saboda haka in ma ta farko rayuwansu matasa wanda ta fara, mace da ta fara girma, kafin ta fara ginin al'ada, kafin murahika, ana so iyayenta su kula da ita akan gina wuraren da akwai alheri, ta shaida ta ginu akan imani. Wannan lokacin fatran in ba gina ta akan wannan al'amarin ba, in ta lalace magana ta kare.
Ƙwarai.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ware masu wannan duk wajen alheri, sha neme su shaida, su shaida kuma su shaida wajen alheri da wajen da ake ba da da ilimin.
Ƙwarai.
To sa'ada ita mace budurwa farko ta gane ubangijinta, ta san abin da ta duniyanta, ita musamman ita mace rayuwanta kankani ce.
Ƙwarai.
Yayin da ta fara balaga zai yiwu kafin ta waye, kafin ta fahimci wani abu, an hada ta da aure.
Ƙwarai.
To sannan ta saya ta fahimci menene Ubangiji, me yasa ta zo duniya, me yasa aka harce ta. In ta gano cewa ba harce ta ba shi dai bota, Allah ya harce ta ta bota ma Allah. Ta fahimci ta san ubangijinta kuma ta san dokokin rayuwa wanda zai jawo mata rabo a nan duniya da lahira. Rabo ina kawo wanda da kama kanta. Ita farko ta san Allah, tana da ilimi, ta nemi ilimi yadda ta kiyaye kanta, ta gane nan sharri ne, ta gane nan wannan alheri ne, ta gane wannan. Bayan ta san Ubangiji, ta san ajininta, to ta yi ƙoƙari ta nemo ilimi. Ilimi kuma na ji ne yadda za ta iya kubta da kanta bisa da'awa shayatin da mata da maza da matasa da wanda za su jawo su zuwa halaka. In ta fahimci Ubangiji, to ta zama sa'ada, ta zama mai rabo, ta zama mai hankali, ta zama mustakima, ta zama uwa, ta zama mutumiya nagari. Wannan ita ce za nan gaba su za su riƙe duniya.
Ƙwarai.
Su ne za su haifi manyan mutane, su za su haifi shugabannin mutane, su za su gina al'umma wanda al'umma za su ci amfanin su a nan duniya da lahira. Don haka yayin da ta fara cewa ta fara girma, ta nemi ta san ubangijinta, ta san yadda za ta bauta ma Allah, ta san yadda za ta ma manzan Allah biyayya, ta san yadda za ta yi Qur'ani, ta san yadda za ta yi karanta hadisi, ta san yadda za ta yi in gina al'ada ya zo mata ya za ta yi, wace irin kuma tarbiyya za ta yi, ya za ta kyautata ma iyayenta, ya za ta kyauta ma dangi, wace irin rayuwa za ta yi. Shi ta kama kanta da kunya. In yarinya bata da kunya, to ba yarinya ba ce. Kunya na guji abin da ake ce Allah ya ce haram.
Ƙwarai.
Kunya ta fita cikin duk abin da aka ce a yi a yi natar, ta guji abin da ake kira rashin kunya. To sannan ta yi ƙoƙari ta gan cewa tana ma iyayenta biyayya, tana sauran iyayenta, tana da iyayenta, ta san me take yi. Sannan ta koyi yadda za ta yi ta zama uwa. Shine hanyar yadda abubuwan da ya shafi na mace, ta san zancen girki da zance abin da ya shafi rayuwa, da zan ta kula da yadda in ta yi girman ta kiyaye kanta. To waɗannan tabi'an ita ce farko yadda mace za ta samu sa'ada. Wannan lokacin ba ta yi hankali ba, ta kauce hanya, to ta halaka duniya da lahira. To saboda in ta fara neman ilimin, ta nemo ilimi a jini tuku, ta san Qur'ani, ta san sunan manzo Allah, ta san rayuwar da za ta yi, sannan ta san haƙƙin iyayenta, iyayen haƙƙinta, kar ta zama mace mara kunya wanda ba ta ji magana, ba ta ji maganar iyayenta, tana da kunne shegu, ta zama ba abin da take sani shi fita, shi iskanci, shi wajen da ake iskanci a can take zuwa, wajen da ake rawa, wajen da ake shan ƙwaya, wajen da ake zinace-zinace, wajen da ake barna. In ta ji ta shi ta lalace, saboda kiraye-kiraye ta yi yawa, tana zuwa shi ta lalace. Lalar zina su ɗaya za mata shi ta yi ciki. An lalace rayuwanta ke na kwata-kwata, ita ba rabo a nan, ta lalace rayuwanta kuma ba sa'ada, ta shiga duniya kenan. Mutum kirki ba zai fuskanci aure ta ba, mutum na gari ba zai fuskanci aure ta ba, tunda ta fara lalacewa. Ba za a kira ta da uwaye na gari ba, ta fara lalacewa kenan. Saboda haka mace ya kamata ta fara wannan duniya da sa'ada, Da rabo da hankali da neman ilimi da kuma kyauta ma iyaye, kuma ta gamsu ta zama mai tsafta, mai kunya, mai ladabi, mai kiyayewa dokokin Allah.
To akramakumullah, wasu suna cewa kamar wannan marhala na lokacin da mace take ga tana tashi, lokacin da za ta kusan balaga ta zama to mace, wasu suke ga cewa ai wannan wani dama ce gare ta da ya kamata ta ribance shi wurin shagalinta na duniya, domin duk lokacin da ta girma ta yi aure, bi ma'ana ta shiga gidan miji da sauransu, ba za ta samu wannan dama ba. Sai suna ga wannan dama ne da ya kamata ta ɗau wannan dama ta ci lokacinta kamar da suke faɗi. To kamar me za ku iya tunatarwa dangane da wa'annan masu wannan kira?
Kiraye-kirayen iblisai ne da kiraye-kiran turawa, wanda su ajandansu namiji da mace ba bambanci su. Yadda namiji ya je nemo abinci ci, ya je nemo mata, ya abin da ya gani nama, zina ba haram ba ne. Kuma shege a haifi cici kamar dabbobi, kamar akuya kiyafai, abun su ba laifi ba ne. Amma mu musulmi muna da ka'ida, ita mace uwa ce, ita mace mujtama duk rayuwa, ita ce shugaban kasa a gida, ita ce ke da tarbiya, ita ta haifi kowa a ta annabawa, mace ne ta durkusa ta haife su. Duk shugabanni da ka ga mace ne ta haife su, uwan kowa ce. Ita ce za ta saya ta fara tarbiya, ta fara abin da ta haifa, ta kula da abin da ta haifa na tsafta da ilimi da tarbiya. Ita ne za ta bari usra, abin da ake kira dangi. Mace ne za ta gina dangi, a ce wane dan wane ne, wane dan wane, don kar haɗu a zama kamar dabbobi yan akuya. Mace za ta kiyaye wannan. Mace za ta saya ta sani abin da ake kira dangi. Sani ya kamata wannan danginsa kaza, mace take da san mutum ina mafitansa take. To in dai har mace wannan kiraye-kiran da ake yi, wannan wani tabi'a ce na bature, wanda ta tashi ta yi aikin gwamnati ko ta yi wani abu, ta haifi yara daban-daban kowa da ubansa, kuma ba wanda zai tambaye ta. Rayuwa ce ta bariki, ƙarshe kuma ta zama bata da wani albarka. Wannan kiraye-kirayen da suke yi, kiraye-kirayen mace ta zama yar iska, ta zama karuwa, ta zama yar daudu, ta zama bata da wani amfani, da bandogo, bata da wani amfani, ta lalace. A ƙarshe ba za a ji tausayinta ba, a bar ta juju a cici, in ta lalace ba wanda zai dame ta. Amma yadda mace za ta zauna uwa ta gari lokacin da tana budurwa, ita ilimi ana neman, tana da ilimi, tana da tsafta, tana da hankali, tana da ladabi, ta san ya kamata, ai kowa zai neme ta. Saboda haka wannan kiraye-kiraye, kiraye na faske da fujurai, wanda suke so mata ta zama faske, ta zama kamar yanzu hoto, in za a sayar da abinci, sha kai ta kanti a yi hotonta, ta zama ita ce ake talla. Saboda kyau da Allah ya bata, ta fara tashi, sha tallanta, a amfani da ita, a mata ciki, a sa mata poison. Musamman yanzu, wa ke jin tausayin su? In tana shekara 16 ko shekara ba ta san komai ba, sha neme ta, sha sa mata cutar sida ko cutar AIDS. Wanda ya sa mata kuma daidai zai iya rafaɗa cewa ba shi ya sa masa ba, ko ya mata ciki, ya ki kula da ita, ko ya lalace ta, ya sa mata cutan kazanta na kaikai a gaba, sannan izba da ita, ko ya mata ciki ƙyale ta, ta ta fama da yaran, kuma iyayenta lala fakirai ne, ba abin da za su ci, ta zama na bata da wani amfani a rayuwa. Ma yadda ta kama kanta, ta kama kanta, ta zama budurwa, shi ga ko yana neman ta, kuna neman a ta aure. In ta aure kuma ta zama tana da izza, tun da rakon tarihinta ya nuna ci ta uwa ce nagari, tana da rabo, tana da hankali, tana da ladabi, tana da kunya, tana da, ta san ya kamata. Sha gani ita tana fada miji mai naji, tana da hankali, tana da shawara, tana tattauna da miji, ba ta iya abubuwan da za ta zama ta haifi yaran da za ta iya tarbiyyar su zama shugabanni. Wannan shine. Amma kiraye-kiraye da yanci, in ta tashi yancin wa za ta yi? Tana shekara 16, 12, 20, an ce ta fita, ta je rawa, lana wajen rawan so dansa da ita, ta yi ciki, miji guje shi, ko duk wanda ke son ya guje ta, ta fama ciki har wata 9, tana fama, ko a zuba mata cuta, cutan da ba zai mata amfana ba, ya cutar da ita. To saboda haka wannan kiraye-kiraye kiran iblisai ne wanda ba san ciwon kansu ba. Allah ya kare mu da wannan kiraye-kiran banzan mara ma'ana.
Amin, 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 akramakallah. Sauran uwaye suna ce babban lokacin da suke fama da shi tare da 'ya'yan shine lokacin wannan kaiwa, lokacin suke kai wannan marhala na balaga ko na zamanto mace. Kamar wace irin nasihu ne za a yi musu wannan lokaci, tunda mafi yawanci Sawa'un maza ko mata, in sun kai wannan shekarun, to kafin a tattaro su abin zai yi wuya. Za su zamanto ba sa jin magana kowa, ganin suka sun kai, ya kai namiji. Idan mace ce kuma, tunda muna magana kan za ta kai cewa ta kai mace, komai tana yi, ba wai sai an nuna mata ba, ta san komai.
Wasu laifin iyaye ne, laifin iyaye ne. Yarinya ta fara wannan shekarun, to a ringa kula da wa suke tafiya, saboda kawaye su ne haɗarin farko. Kawaye da suke makaranta tare, to a san yadda za a yi a hada su da kawaye na gari, kuma kara zuba mata ido. Duk abin da take yi ta zama dan yar lale, ba a kwaɓe ta, ba a ci mata komai. A ringa jawo kuma a jika, a ringa mata a jika, ana nuna mata soyayya na rahama da tausayi, kuma nuna mata cewa abin da zai cece ta rayuwanta, ita mace abin tausayi ne. Gidan wani za ta je, gara ta kimsa, ta zama mutumiya, zo ta shugabanci al'umma. Za ta je gida, ita za ta kafa wannan gidan, za ta haihu, ita za ta riƙe 'ya'yan da mijin baki ɗaya. Saboda ka zama mai hankali, ta zama mai ilimi, ta zama mai basira, ta zama mai hangen nisa, kar ta zama 'yar akuya, kar ta zama maganganu iskanci a titi. Saboda haka za ta tsaya ne ta gan cewa ta tsaya, ta abin da ake buƙata uwa ta zama ta yi shi, ta koyi wannan lokacin. Girki ne, wanka ne, kalmomi ne za ta yi ne, tsafta ne, tsara rayuwa ne, yadda economic ne, yadda za ta tanada gida, abincinta da kuma renon yara, duk wannan lokaci ta koya. To amma uwa bata da hankali, irin uwan ne yar talla, sannan za ta buɗe ƙofa a zo mata zance. In ta gani ta fara fita da nono, ta fara sa jambaki, shi ta tara matasa fiye da biyar, wannan ta yi waya, wannan ta yi waya, wannan ta ringa karɓa kuɗi. To daga nan sha mai ta karuwa. Kuma uwan take cewa ta nemo a ce tana da farin gini, tana da farin kashi. Saboda haka duk kowa izo a ringa kwada ita, ta ringa fita. Shi gani ita ba ta ruɗe, tana gani ita kanta ta isa. Sha waye gari ta rasa wanda za ta aura na mutum kirki a cikinsu. Kuma ba ci sa ba, wanda suke zuwa wani ba dan Allah zai nema auren ba, zai fasikanci da ita, ya lalace, a lalace rayuwanta baki ɗaya. Nan wurin farko uwa ta gari ita ne za ta nuna macewa ke kina cikin wani rayuwa ne, rayuwa ce mai rayuwa ne na tsari, rayuwa ce na addini, rayuwa ce na zaka samu rabo nan duniya da lahira. Bai kamata mai da wannan rayuwan ya zama mana, ya zama maki tashi hankali. Ina fata kina gane wannan, kana gane wannan. Uwa za ta fara wannan, ya taimaka. Uwa uba kuma uba ringa kula da ita, isan wani makaranta zai saka ta, wani irin mujtama zai sa ta, wani irin kaya za ta ringa sakawa, wani irin fita za ta ringa yi, ba tare da duka ko sawaita ko halaka da ita ko kyamanta ko a gaji. Yanzu nan wani kafin yarinyar ta balaga, iyayen sun fara sane ta, ana neman mata miji, shi ka ce ta yi laifi a gidan. Yanzu yanzu na ana cewa ba ta da farin gini.
A bai kamata a fara nema mata ba kenan, malam.
Yaushe aka ruka Allah? Ba da garaje ake abun ba. Yarinya kaga a can gida kafin yarinya ta kai 16, wata ta zo mace, na ce shekarun ki dan ita ta ce yanzu an zo an gaji, yanzu ana neman ta gida sun gaji da ita. Ba wuce shekara 20 ba, shekara 18, amma ta fara gajiya. An ce ba zuwa zancen ta saboda bata farin gida, bata da kyau, ta lalace, ta lalace. Saboda haka jifan da aka yi, tana da aljanu.
Shekara
Jama'a, ba matakan 20 ba. To duk mafi yawan iyaye ne, iyaye ne suna gan cewa ta yi ita mata aure saboda talauci, saboda bala'in talaucin zuciya. Ke ka haife su ba, kai kuka haife su ba, don bai na damuwa. Yarinya tana shekara 16 lokacin take fara wayo ma, ta sa mishi bismillah, miji ma mai hankali, amma haka wani juju a hada su zo su yi bala'i. Saboda haka mafi yawa iyaye, musamman uba, i tsaya tsayin daka kan wannan lokacin, ga yarinya ta mai da hankalinsa a wajen ilimi da ibada da sani ya kamata da kunya da ladabi da sani abin da za ta iya nan gaba gidan da za ta shiga ciki. Na fata ka gane.
Mun gode, akramakallah, dangane da wannan bayanan da kuka yi. Kamar yana daga cikin abubuwan da kuma za mu iya tunatar da ko ku tunatar da mata dangane da shi, wasu iyaye ba sa koya ma yaransu wani marhalar da zai zo musu nan gaba. Yarinya tana karama za ta fara ga wasu alamomi a jikinta da wasu abubuwa. Uwayen da ya kamata su za su fara gaya mata, ki yi kaza, in ki yi kaza, kaza zaki.
Sai ga sun ƙyale ta, sai su bar ta ga wasu kawaye ko wannan waya na zamani a can take ko wasu abubuwa har ta shige iyaka a wurin al'amur.
Malam, wannan maganar ka gaskiya ne. Akwai muna da daura da na da mu'assasa na kira masata na Bin Baz, wanda ake daura ilmiya. Wata mace a cikin birnin Kano, yarinya yar boko, da ana karatun a nan, ta ce daga cikin waya ta koyi faciya yadda ta yi sallah.
Subhanallah.
Yanzu su mata waya kamar irin da za a yi mala'iku irin masu saɗan nan, amma ba abin da ta sani. Mace ta gari ita za ta saya ta koya ma 'ya'yanta ce in kin ga wani abu kaza ya faɗa, jinin al'ada ne, ga hukumci, ga hukumci, ga hukumci ya zaki in kina cikin jama'a, ga yadda zaki, ga yadda zaki yi, ga sabta jinin al'ada kazanta ne cikin jama'a, karki kuskura, ga yadda zaki yi.
Ƙwarai. Ga yadda zaki, ga yadda zaki, ƙwarai. Ƙwarai.
In kin ga yayi ga zaki ringa wanka, ga yadda ki sarkake jikinki. Uwa ta gari za ta yi fara mata, ko in tana jin nauyi ta samu kawanta yadda za ta nuna mata. Amma a bari yarinya a wajen makaranta shi ga gani jini na zuba mata, wawiya, ba ta san me take yi ba lokaci, ba san me ake yi kuma ko sallama ba ta iya ba.
Subhanallah.
Ba ta san komai ba, ba ta san yadda ta yi wankan ba. Tana na jujuwa juju na ita, ba ta san komai ba. Wannan lokacin kuma ta shiga rayuwa, shi ga ta fara cikin ta fara tambaya kuma shawa zai fullo mata. To shi kawaye su kau da abubuwan nan, kawaye za su doke ta, su sani ta abin da suka gani dama, su zama iblisai, su shagal da ita, ta waye ga bata san menene Ubangiji ba. Yanzu wata ta bugo mu a can gida muna rajo, ta ce malam, farko da aka aure da ni, mijin na aure shi jahili ne, bai san komai ba. Ni ma ba abin da muka sani. A wata Ramadan saduwa muke ta yi. Ya ce ban san Ramadan ba a kusa da mace ba.
Su ba su azumi kenan?
Suna azumin, amma abin da ake ta yi kenan. Tambaya na aka yi da hankali na da gemu na ake gaya wannan a birnin Kano.
Subhanallah.
Ce muna nan muna ta fama, ba su gani ba lashi katun wala ita laifin wa. Ta ce ban taba ganewa shi da wannan miji muka rabu, har mu rabu ban sani ba. Shiri na aure miji na biyu, a miji na biyu shi Ramadan ya zo na gan ya ki saduwa da na tambaye, ce ai haram ne.
Subhanallah.
Laifin waye?
Eh.
Laifin waye?
Ƙwarai.
Sauraka uwa tana da daur babba akan wannan marahil. Wannan marahil ne na sani ya kamata da sabta gangan jikin. Kage mace ta lalace, mafi yawa ligingimun da mazaje suke magana kazanta. Mace ta fara ginin al'ada, bata sai da ta yi wanka ba, bata sai da ta raba kayanta da wannan kazanta.
Ƙwarai.
Tun farko ganin ginin al'ada ne. Wata shagara ta kau da kanta, wai ta ba fulata na ce ba ta yi magana da wanda da ta haifi farko. Rijiya za a yadda su ne.
Allah ya.
Al'adan ya ci karo da nasi, jiki ke ji.
Ƙwarai.
Duk al'adan da ya ci karo da nasi, ya ci karo da aya, ya ci karo da Qur'ani, ya ci karo da hadisi, zai ji jiki.
Ƙwarai.
A je wannan al'ada ga abin da za a yi a samu nasara. Saboda yara sun zo marahin na balaga, suna bukatan a kula da su da kawaye da tarbiyya da tsafta da ladabi da ilimi da sani ya kamata don ta shiga ta samu sa'ada. Saboda kan mace ba za ta samu sa'ada ba shi farkon shiga cikin rayuwa, ta san ubangijinta, ta san Qur'ani, ta san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta san kyauta ma iyaye, ta san dangi, ta san tsafta, ta san yadda za ta takowa ta guji duk abin da yake na fitina na fasikanci da fujuru. Wannan shi ta shigo da dama kafanta a cikin wannan rayuwa. Allah ya samu dace.
Amin amin, akramakumullah. Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da kuka yi dangane zuwa ga 'yan uwa mata, musamman ma 'yan mata waɗanda suke matasa wanda aka yi musu wannan nasihu da sauransu. Saboda haka ana nuna mana kusan lokacin mu yayi, akramakumullah. Insha Allah za mu dakatar da shiri a nan. A shiri na gaba za mu ci gaba da wannan shiri idan Allah su ya yarda. Saboda haka muna gode muku ƙwarai malam dangane da wannan bayanan da kuka yi insha Allah. 'Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, a nan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba idan Allah su da za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye tare da babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah akan abin da ya shafi maudu'in 'ya'ya mata ko mu ce 'yan mata, wanda in Allah ya so da za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha tamu na Africa TV 3 insha Allah. Mu haɗu a cikin shiri na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ضرى بهاء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.